Kai na zaki Ali Haidar, sai dai addu'a ga Allah Asami'u. Ba a jima ba ya izo mai baban lu'u, yukar Rabbu ce akan dukkan fajiru. Na maka godiya da tabba baban lu'u. Ya Allahu, ga kanan ga ɗan hantamu. Eh, ya Allahu, ga kanan ga ɗan hantamu. Eh, gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Aikin nasa yayi kama da sahabbai Badar. Ba wasa yake ba samshi baban Lu'u. Mai yukar da babu tamkarta a duniya, eh, mai kashe 'yan giya da yuka baban Lu'u. Kai ne ka zamo azaba ga na hantamu, eh, kai ne ka zamo azaba ga na hantamu, eh, gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Ka kashe munkari da yuka baban Lu'u. Ɗagutai ku gurgusa ga baban Lu'u. In kuma kun kiya azaba ta zakar muku, eh, wukar tashi ba ku be shi baban Lu'u. Ya hutar da Zara shi kenan an gama, eh, ya hutar da Zara shi kenan an gama, eh, gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Na ji Huzaifa na faɗin ranar rahatu, ko tamfisul kurubi domin baban Lu'u. Ranar ibtihaji gun dukkan muminu, ya barke cikin dalala baban Lu'u. Ya kashe ja'iri da yuka ba gardama, eh, ya kashe ja'iri da yuka ba gardama, eh, gwarzon maza, babban mumini a gulu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Yau Bakari gun Huzaifa duk na jiya. Ya karye kaya da ƙarfi baban Lu'u. In shi ya suna sururi duk na jiya. Ya kore humumu zaki baban Lu'u.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله دائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan fata mai alfarma, wata mai daraja, fata na haifuwar hiyayyen halittun Allah, annabin rahama Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kana ya zama a cikin wannan wata har yau akwai wani idi mai girman gaske wadda ake kira Farhatu Zahra, wadda rana ce ta 9 ga watan Rabi'ul Awwal, wadda tana da sunaye daban-daban da ba su kasa ma sunaye ƙwara 70 ba, wadda rana ce wadda wani daga cikin masoya Allah, Fairuzun Nahawand, Abu Lu'lu'a Nahawandi ridwanullahi alaihi, ya kashe ɗaya daga cikin wasu manyan maƙiya Allah waɗanda suka zalunci Fadima Zahara salamullahi alaiha, ina nufin Umar bin al-Khattab.
Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi yana cewa a wani riwaya, rahimallahu shi'atana khuliqu min fadili dinatina wa ujinu bima'i wilayatina yahzanuna li huznina wa yafrahuna li farhina. Imam Jafar Sadiq salamullahi alaihi ya ce, Allah ya ji ƙan shi'armu, khuliqu min fadili ɗinatina, an halicci shi'anmu ne daga sauran ƙasan da Allah ya halicce mu, wa ujjinu bima'i walayatina, sannan kuma an kwaɓa ƙasan halittan shi'anmu da ruwan wulayenmu. Saboda haka ne za ka samu shi'anmu yahzanuna li huznina, suna yin baƙin ciki a lokacin da muke baƙin ciki, wa yafrahuna li farahina, suna murna a lokacin da muke murna. Yau rana ne ko gobe rana ce ta washe gale walle, ranan da aka kashe maƙiyin Allah Umar bin al-Khattab da hannuwa masu daraja na Abu Lu'lu'u, Allah ya ƙara ma hannayensa daraja da alfarma. Zuruf ya sa kwana biyu bana akan mimbari, amma kasantuwar sha'ani ne na rafidanci wanda kuma manabir a yanzu kaɗan ke iya tunatar da muminai irin wannan ranan, ya sa na yunƙura hatman domin mu da wannan amana ilahiya, mu faɗa wa muminai haƙƙin da yake rataye a kansu a wannan rana ɗin. Ranan 9 ga watan Rabi'ul Awwal shine rana na Idi ta biyu ko kuma Yomul Afiya, ana kiranta ranan lafiya, ana kiranta Yomul Baraka, ranan albarka, ana kiranta Yawmus Sa'ar, ranan ɗaukan fansa, ana kiranta Yawmu Idullahi Akbar, rana ta Idi na Allah mafi girma. Me yasa? Rana ce wadda wani daga cikin manyan masoya Allah maɗaukakin sarki, Fairuzun Nahawand, Shuja'ul Mu'min, Abu Lu'lu'u radiyallahu anhu, ya farke cikin ɗaya daga maƙiya Allah, Alla'ini min fauqi sab'i samawat, wanda yake tsinanne daga saman bakwai, aduwullah wa aduwul wali, al-mal'un bi nassil jali, ghasibu haqqi bin Abi Turab, ghasibu haqqi Abi Turab, al-murtadd al-murtab, Umar bin al-Khattab. Wannan rana rana ce ta cire sawad ga 'yan Shi'a tun daga ranar Ashura kenan, rana na 9 ga watan Rabiul Awwal, ranar Farhatu Zahara, ranar murnan barke cikin Umar bin al-Khattab, ita ce rana ta Idi daga iduduka na iyalan gidan annabta waɗanda Shi'a suke yin murna da irin wannan rana ta 9 ga watan Rabiul Awwal. Akwai sashen maganganu da wa'insu malamai suka yi akan ƙididdige tarihin yaushe ne halakan Umar bin al-Khattab, yaushe ne Abu Lu'lu'u, Allah ya ƙara ma hannuwansa lafiya, ya farke cikin Umar bin al-Khattab. Wasu maluma suka tafi akan cewa ai rana 23 ne ga watan Zulhijja. Wala Allah wanda ya tsayu akan irin wannan magana bai wahala kansa kuma bai bibiyi maganganun mayya-mayyan maluma a wajen haddade wace rana ce wadda Abu Lu'lu'u, Allah ya ƙara ma hannuwansa lafiya, Ya yi nasarar ɗaukan fansa ga zalincin da aka wa Fadima Zahara salamullahi alaiha, ya farke cikin Umar bin al-Khattab. Malumanmu ba su kula da magana akan cewa wannan rana ranar 23 ne ga watan Zulhijja. A'a, sun tafi akan cewa ranar 9 ga watan Rabi'ul Awwal ne. Daga cikin malaman da suka yi wannan magana akwai a Sheikh Hassan bin Sulaiman Al-Khilli. A Sheikh Hassan bin Sulaiman Al-Khilli a cikin Al-Muhtasar, safha na 89 zuwa safha na 101, yake cewa hazal hadis a sharif, inda ya zo da magana hadisin Huzaifa, wanda in Allah ya yarda gobe za mu karanta shi. Sai ke cewa wannan hadisi maɗaukaki fi dilalati wa tanvih, a ciki ya zo da dilala, shiryarwa da kuma faɗakarwa, ala kauni haza shahas, akan zamowar wannan mutum, ma'ana Umar bin al-Khattab, min akabiril munafiqin, yana daga manyan munafukai, wa azamihim mu'ada li ali Muhammad alaihi salam, yana daga waɗanda suka fi girman ƙiyayya ga iyalan gidan manzan Allah alaihi salam, wa shana'anan wa bughdan, yana daga waɗanda suka yi tsananin ƙyama da ƙiyayya aga bi nassin rasulillah, da nassin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ga wasiyinsa Ali ɗan Abi Talib alaihi salam. Wannan Shehun Rafida Hassan bin Sulaiman Al-Khilli haka ya faɗa a cikin Al-Mukhtasar, inda yake nuni ga wannan ruwaya wadda in Allah ya yarda zuwa gobe za mu karanta ta da tsawonta gaba ɗaya in Allah ya yarda, wadda take magana akan ranar murna na Farhatu Zahra, ranar da aka ɓarke cikin Umar bin Al-Khattab. Asayid bin Tawus Al-Khilli a cikin Iqbalul A'mal, juz'i na 3, shafin takarda na 113, yake cewa fima nazkuruhu min hali yawmi tasi min Rabi'ul Awwal, daga abinda muke ambatawa na halin ini na 9 na Rabi'ul Awwal. Ilam, Ibn Tawus ridwanullahi alaihi yace ka sani ana hazal yawm, lalle wannan ini na 9 ga watan Rabiul Awwal, wajadna fihi riwayatan azimata sha'ani, a cikinsa mun samu wata ruwaya mai girman sha'ani. Wa wajadana jama'atun min al'ajam, mun samu wata jama'a daga cikin ajam, ma'ana waɗanda su ba Larabawa bane, wal ikhwan, da wasu ƴan uwa, yu'azzimuna surura fihi, suna girmama murna a cikinsa, wa yazkuruna annahu yawma halaki ba'd man kana yuhawwin billahi jalla jalaluhu, suna cewa ini ne wanda a cikinsa ne Allah subhanahu wata'ala ya halakan da wani ɓangare na waɗanda ke walaƙantarwa ga Allah wanda buwa ya ɗaukaka, suke walaƙantar da manzan Allah, wayo adihi, kuma suke ƙiyayya da manzan Allah. Walam ajid, yace ban samu ba, fi ma tasaffatu min al-kutub ila al'an, na daga binciken da na yi a littafai zuwa yanzu, muwafaqa a'tamidu alaiha lirruwaya allati rawainaha an Ibn Babawaihi, ba mu samu ruwayan ta yi muwafaqa wadda muka ruwaita daga Ibn Babawaihi ba, quddisa sirru. Fa in arada ahadun ta'zimahu, in wani ya nufi ya girmama shi mutlaqan sakewawai, li sirrin yakunu fi madawihi, dan wani sirri da an naɗe a cikin wannan ba ta fuskan da ya bayyana a ciki ba, dan ihtiyadi ga ruwaya, wannan kuma ce ada ce ta ma'abuta ri'aya, wannan ba iskali.
Al'allama Majlisi game da irin wannan ranan, ridwanullahi alaihi, yake cewa al-mashahur baina Shi'a, abin da yake sananne tsakanin Shi'a, fil amsar, a cikin birane, wal aqtar, da cikin sasanni, fi zamanina haza, a wannan zamanin mu, huwa annahu yawm tasi, cewa lalle shine ini na 9 min Rabi'ul Awwal, na Rabi'ul Awwal, huwa ahadul a'yad, ɗaya ne daga ranuka na idi. Haka Allama Almajlisi ya faɗa, ranan 9 ranan idi ne kenan. Idin me? Idi na murna ta Zahara salamullahi alaiha, na lokacin da Abu Lu'lu radiyallahu anhu ya farke cikin Umar bin Al-Khattab. Har yau Allama Al-Majlisi a Biharul Anwar yake cewa fadal yawm tasi, fadalan yawmi, fadala na ini na 9 min shahr Rabiul Awwal, na inin Rabiul Awwal, wa a'mali, da ayyukansa. Wa kazalika, ya ce haka maganan yake, wa kazalika, haka Muhammad bin Hassan al-Qummi, Muhammad bin Hassan al-Qummi ya zo da maganganu na girmama wannan rana da cewa ranar idi ce. Almiraza Husaini Nuri a cikin Mustadrakul Wasa'il, juz'i na 2, shafin takardar 522 yake cewa ƙala Shehu Al-Mufid rahimahullah, Shehu Mufid ya faɗa a cikin littafinsa Masaru Shi'a, ya ce wa fi yomi tasi minhu, ya'ni Rabiul Awwal, ya ce ranan 9 gare sa, yana nufin Rabiul Awwal, yawmul Idil Kabir, rana ne na idi mai girma. Walahu sharhul kabir, yana da sharhi babba, fi gairi hazil mawdu, ba a wannan makani ba. Wa idun fihi Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, ya ce idi ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wa amara nasu an ya idu fihi, ya umurci mutane su idanci wannan ranan, wa tahizu fihi maris, su riƙi ababuwa na abinci na gari. Yace ishara ne ga itibar na lura ga wannan labarin da muka ambata. Izan mayya-mayyan malamanmu magabata sun tabbatar da wannan rana rana ce ta idi, ranan 9 ga watan Rabiul Awwal. Sai ke cewa Shehu Muhammad Hassan An-Najfi a Jawahirul Kalam, juz'i na 5, shafin takarda na 43 zuwa na 44, yake cewa wa ammal ghusl littasi min Rabiul Awwal, amma yin wanka gobe in Allah ya kai muna rai, mu'mini rafidi yayi wanka, rafidi yayi wanka a wannan ranan, faqad haka annahu min fi'il Ahmad bin Ishaq al-Qummi, lalle an ruwaito cewa aiki ne na Ahmad bin Ishaq al-Qummi, mu'allilan lahu bi annahu yawm al-Eid, yana mai illantar da wannan wankan da yayi cewa ranar idi ne. Na ce za mu karanta wannan ruwaya in Allah ya samu na raye a gobe insha Allah. Yake cewa daga abin da ya ruwaita da aka yi itifaki a cikinsa na al'amari mai girma wanda yake faranta ran muminai, yake bakanta ran munafukai, sai dai ka sani ya faɗa a cikin Almasabihu, ya ce innal mashahura bainal ulama'ina, lalle abin da ke mashahuri tsakanin malamanmu wa ulama'u jamhur, da maluma na jamhur, anna zalika waqi'un fi sadis wa 20 min Zulhijja, cewa kashe Umar bin Al-Khattab ya abku ne ranan 26 ga watan Zulhijja. Wasu ka ce a'a, 17 ga 27 ga watan Zulhijja ce. Qultu, sai na ce, lakin al-ma'ruf, sai dai abin sani al'ana yanzu baina Shi'a, tsakanin Shi'a, innama huwa yawmu tasi'ur Rabi, shine 9 ga watan Rabiul Awwal. Wa qad asartu ala khabarin Musnad, ala khabarin musnadan, inna haɗu da wani labari mai isnadi, ilan nabi, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi, fi fadali hadha al-yawm, A cikin fadalar wannan ini, wa sharfihi, da ɗaukakan wannan ini, wa barakatihi, da albarkar wannan ini, wa annahu yawmu surur, cewa wannan ini ini ne na murna, lahum, gare su a imma salamullahi alaihim. Yace wa ma yukhayyiru fihi dhihn, daga abin da ke firgita hankali a wannan ruwaya, wa huwa tawil, ruwaya ce mai tsawo, wa fihi tasarihu bi ittifaqi zalika al-amri fihi, a ciki akwai kururutarwa da ittifaqin wannan al'amari. Fala'allana naqul bi istihbabil ghusl fihi, sai dai ya takanyu mu ce an so a yi wanka a wannan ini, bina ala istihbabihi, gini akan cewa an so yin wanka, limisli hazil azimma, ga irin wa'annan zamunna, wasiyama ma a kaunihi idan lana wal a'imma alaihi salam. Balantana ma shi ranan idin mu ne, shi a ranan idin a'imman mu ne. Kenan da wannan dalili ya sa mumini rafidi a irin ranan 9 ga watan Rabiul Awwal yayi wankan idi, rana ne na murna, ya wataya, ya sakata, ya wala. Akan me? Rana ne da aka she maƙiyin Allah, aka ɗauki fansa ga Fadima Zahara salamullahi alaiha. Kaɗan daga cikin waɗannan maluma sun nuna muna ashe magana da za a ce 23 ga Zulhijja ko 25 ko 27 ba mutabara ba ce a gun Shi'a. A'a, abinda Shi'a suka ginu a kansa, ita wannan rana rana ce, ita ce ranan 9 ga watan me Zulhijja, ranan 9 ga watan Rabiul Awwal, ita ce ranan da Shi'a suke itifaki akan rana ce wadda aka kashe Umar bin Al-Khattab, ranan Idi ce, ranan murna, Idul Baqar, Idi na ɓarke ciki na maƙiyin Allah, shine abin nufi. Abu Lu'lu'u Fairuzun Nahawandi Shujja'ul Mu'min salimat yadahu. Wannan mumini wanda ko da yake an rosa ƙubbansa, an rosa ƙabarinsa, tabbataccen abu, wannan mumini zai ci gaba da zama raye da ƙubbansa, da ƙubbansa, da ƙabarinsa, da ƙadarinsa, da darajarsa, da ƙaunarsa za su ci gaba da zama a zukatan rafidai ko an rosa hubbaransa. Amma babu wata buldoza da ta isa ta roshe ƙaunarsa a zukatanmu. In kuma akwai, muganta. Ba wata buldoza a duniya wadda ta isa ta zura hannu a zukatanmu ta rosa ƙauna da muke wa Abu Lu'lu'u a zukatanmu, babu ta. Duk abin da baturiya za su yi, to ba za su iya roshe ƙaunar Abu Lu'lu'a a cikin zukatanmu ba, ba za su iya ba. Allah ya ƙara mai daraja da ɗaukaka. Saboda haka ba wata jarrafa wadda ta isa ta miƙa a zukatanmu ta rosa ƙaunansa da son shi da biye da ƙaunan da muke masa. La, babu ta. Na'am, za a iya rosa kabari da abin da ya kama da wannan, amma ba za a rosa ƙaunar da rafidawa ke mai a zukata ba. Ba wanda isa ya rosa ta. Abu Lu'lu ɗin nan da za mu yi magana akan wannan ranan, musulmi ne mukhlisi, kamar yadda maluman mu ƴaƴa na gari suka kururutar da wannan. Duk da maluma na ahli sunna ta'asubanci na cewa wannan muminin Allah ya yi mai taufiƙi, ya yi nasara, ya yi babban jihadi, ya kashe babban maƙiyin Allah, sai suka kira sa almajusi, suka kira sa nasrani, ma'ana Kirista. Dan me? Saboda shi ya kashe Umar bin al-Khattab. Miraza Abdullahi Afande ya faɗa a Riyadul Ulama, ya ce Abu Lu'lu Fairuz al-mulaqab bi Baba Shuja'uddin Annahawandi, ya ce Abu Lu'lu'u Fairuz wanda aka wa laƙabi da Baba Shuja'uddin Annahawandi, ya ce al-asal wal maulid al-madni, a asali da mahaifa mutumin Madina, qatil bin Khattab, makashin Ibn Khattab, Allah ya ƙara ma Aba Lu'lu'u yarda. Sai Mirza Abdullahi Afandi ya ce, ilam anna Fairuza haza, ka sani lalle wannan Fairuz da muke magana, qad kana min akabiril muslimin, lalle ya zamo daga mayyan musulmai, wal mujahidin. Abu Lu'lu yana daga cikin manyan mujahidai akan hanyar Allah. Akhan li Zakawan, dan uwa ne ga Malam Zakwan, wa huwa Abu Zanad Abdullahi bin Zakwan, alimu ahli Madina. Yace shine wanda ake kira Abu Zanad Abdullahi dan Zakwan, malamin mutanen Madina a hisabi da gado da nahawu da shari'a da hadisi da fikihu. To Abu Lu'lu'u ridwanullahi alaihi, Allah ya ƙara ma hannuwansa lafiya, ɗan uwa ne ga wannan malamin. Ma'abucin Riyad yake cewa wannan yana daga mafi bayyanar dalili ala kauni Fairuzul al-mazkur min shi'a, cewa wannan Fairuz da muke magana ɗan Shi'a ne. Wahina idin, yace a wannan hali la i'timada bima qalahu az-Zahabi, babu dogara ga abinda Zahabi ya faɗa, min anna Aba Lu'lu'a, cewa lalle Abu Lu'lu'a kana abdan nasraniyyan li Mughira bin Shu'ba, wai wani bawa ne Krista na Mughira bin Shu'ba. Wa kaza la itimada bima qalahu Suyuti, yace haka babu dogara ga abinda Suyuti ya faɗa fi Tarikh al-Khulafa, a littafin Tarikh al-Khulafa, min anna Aba Lu'lu'a kana abdan nasraniyan li Mughira bin Shu'ba, cewa shi Kirista ne na Mughira, bawa ne Kirista na Mughira bin Shu'ba. Ta kaka zai zama wa Kirista ya iya kutsawa ya shiga sahun sallah a masallacin manzon Allah, bayan cewa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi ya umurci a fitar da dukkanin kafirai daga Makka da Madina? To ina wa masallacin Annabi? Ya aka yi ba majuse shiga masallaci? Ya aka yi ba majuse ya samu sahun gaba? A'a, wannan kafiyan ba ta wannan baitin ba ce. Ku maido ruwan a makaninsu. Abu Lu'lu'u musulmi ne 100%. Fairuzun Nahawand, Allah ya ƙara ma hannuwansa lafiya. Sai ke cewa maluma na al-mukhalifun da kansu sun naƙalo riwayan da ke cewa annabi ya sa a fidda kafirai daga Jaziratul Arab. Ya aka yi wannan ba majuse ya samu sahun gaba a masallacin manzon Allah? A'a, musulmi ne yana sallah. Sannan idan ba majuse ne, ta ya aka yi Umar bin Al-Khattab ya bassa ya dinga wata yawa a garin Madina har abin da ya faru ya faru? Ma idan muka koma a cikin Usudul Gaba, za mu ga a Usudul Gaba na Izuddin bin Al-Asir, mujalladi na 3, shafin takarda na 486, a tarjuma ta 3483, Ubaidullahi bin Umar. In muka zo bayani na tarjuma ɗin Ubaidullahi bin Umar, an kawo maganan cewa ya ce wa shahida Ubaidullahi Siffini ma'a Muawiya. Ubaidullahi ɗan Umar ya halarci yaƙin Siffin tare da Muawiya, wa qutila fiha, kuma an kashe shi a wurin. Wa kana sababu shuhudihi Siffin, yace ya kasance dalilin da ya saje Siffin, anna Abalu Alu'ata, lalle Abalu Alu'ata lamma qatala abahu Umara, sadda ya kashe, ya Allah, sadda Abalu Alu'a ya kashe uban Ubaidullahi bin Umar, Ma'ana Abu Lu'lu'a ya kashe Umar bin al-Khattab. Da aka turbuɗe Umar tare da manzan Allah da Abubakar, qila li Ubaidillah, sai aka ce ma Ubaidillah, qadara aina Abalu al'ata, lalle mun ga Abalu wa Hurmas najiyan, mun ga Abu Lu'lu'a da Hurmus suna ganawa. Wal Hurmuzan yuqallibu hadha al-hanjar bi yadihi, wagga yukar mai albarka wadda ta kama Umar bin al-Khattab, mun ga sadda Hurmuzan yake jujjuya yukan da hannunsa. Wa ma'ahuma Jufainatu, tare da su akwai Jufaina. Yace wa huwa rajulun min al-ibad ja'a bihi Sa'd bin Abi Waqqas yu'allimu al-kitab bil Madina. Mutum ne daga cikin ubad masu botan Allah da Sa'd bin Abi Waqqas ya zo da shi a Madina sanar da shi a littafi. Aka ce da ɗan Fairuz ko ɗiyar Fairuz, ɗiyar Fairuz shi ce ɗiyar Abu Lu'lu'u. Sai Ubaidullahi bin Umar ya zabura ya kashe Hurmuzan, ya kashe ɗiyar Abu Lu'lu'u, fansa akan babansa da ya mushe Umar bin Al-Khattab. Wannan yasa Ali bin Abi Talib alaihi salam ya lashe takobi yayi arwashin sai ya tsayar da haddi, ma'ana sai ya kashe shi akan me wannan kisan gilla da ya na musulmi. Abin sani, ba a kashe musulmi in ya kashe kafiri. Ɗa a addini yana bin ubansa ne. Idan mutum musulmi ne, ɗansa ana ba shi hukuncin musulmi. Idan mutum kafiri ne, ɗan da ya haifa ana ba shi hukuncin kafiri. Ta ƙaƙa ne Ali ɗan Abi Talib alaihi salam zai ce a kashe Abdullahi, ya Allah, zai ce a kashe Abdullahi, Ubaidullahi bin Umar saboda ya kashe ɗaya Abu Lu'lu'u? Dan me? Saboda Abu Lu'lu'u musulmi ne. Inda Abu Lu'lu'u majusi ne da suke faɗa, to da ɗiyarsa ma hukunci ta na majusi ya ce, da ba zai yiwu ba Ali alaihi salam ya ce a kashe Ubaidullahi bin Umar akan jinin wa'anda ba musulmi ba ne. Ce wanda Ali yayi a kashe shi, tsoron haka yasa ya gudu ya koma Sham. Dalili ne akan Abu Lu'lu'u musulmi ne, mumini ne. A'a, al-mukhalifun hikidi ne na ya kashe musu halifansu yasa suke kiran zaba majusi da abin da ya kama da wannan. Siyasa ne kawai. Idan muka zo a cikin wannan littafi mai suna Mashariqul Anwaril Yaqini fi Asrari Amiril Mu'minin na Al-Hafiz Bursi, a shafin takarda na 125, me yake faɗa? Faƙala Amirul Mu'minin alaihi salam, afo ya ce wa min zalika ma rawahu Muhammad bin Sinan. Daga wannan yana daga abinda Muhammad bin Sinan ya ruwaita, ƙala ya ce, sami'tu amiral mu'minina alaihi salam, na ji shugaban muminai Imamu Ali ɗan Abi Talib, amincin Allah a kansa, yana cewa lirajulin, ga wani mutum, ya magharur, ya magharur. Imamu Ali yana ce masa, ya kai ruɗaɗɗe, inni araka fi duniya qatilan, lalle kamar ga ka ina ganin ka a duniya abin kashewa, bi jarahati min abdi ummi Mu'ammar, da rauni daga bawan uwar Mu'ammar, tahakkumu alaihi jawran, za ka yi masa hukunci na zalunci, fa ya qatuluka tawfiqan, ya kashe ka a bisa dace na shari'a, ya dahulu bi zalikal janna. Ali dan Abi Talib ke faɗa ma Umar, yake mai faɗa masa yadda za a kashe shi, yace wannan da ya kashe ka, ya dahulu bi zalikal janna ala rugumin minka, zai shiga aljanna a bisa turmuza hancinka. Ashe Abu Lu'lu'u yana cikin mubashiri na bil janna. Amirul Mu'minin Ali alaihi salam ya faɗa ma Umar bin Al-Khattab, wanda kai zai kashe ka ɗin nan zai shiga aljanna.
Tare da baka so zai zama ɗan aljanna. Wa inna laka wa li sahibika allazi qumta maqamahu salban wa hatakan. Ali dan Abi Talib a wannan ruwayan yake cewa lalle ya tabbata gare ka da abokinka wanda ya aza ka a wannan wuri, ma'ana Abubakar, za a keta alfarmanku in kuna da ita, za a gicciye ku, za a fitar da ku da kabarinku a gicciye ku. Zan zo da wannan magana in Allah ya yarda, da wannan ruwaya din cikakkanta, a lokacin da za mu yi magana akan sirrin da ya sa har mumini yana ko ƙasa ya cin jikin annabawa. Wani karatu ne daban da za mu yi a kwanan nan in Allah ya yarda. Mahallu shaɗinmu a nan, Imamu Ali alaihi salam ya yi faɗi, ya yi busharan aljanna ga wannan mu'mini. Ta ƙaƙa za ka kira sa ba majusi? Da wani dalili? Kiransa ba majusi da ahli sunna suke yi hamayya ce kawai na ya kashe Umar bin al-Khattab, kuma wannan ɗabi'an mun santa gare su. Bari mu ba da misali. Idan muka kalli yadda aka majusantar da Abu Lu'lu'u, ko in muna so mu fahimci ya aka yi aka majusantar da Abu Lu'lu'u, a ɗabi'a na ahli sunna suna ba sahabbai uzuri ga duk abin da suka yi. Misali, Aisha ta yi tawaye, ta yaƙi shugaban zamaninta Amirul Muminin Ali, ta ɗebo rundunar ɗiyan banza 'yan iska, ta shigo tsakiyar 'yan sara suka 'yan daba, ta je ta yaƙi masoyin Allah. Amma a haka suka ce ta yi ishtihadi, ta yi kuskure a yaƙin da ta yi wa masoyin Allah da muminan da ta kashe a rundunar masoyin Allah, tana da lada. Su ma ɗin na rundunar masoyin Allah suna da lada. Rundunar Aisha 'yan aljanna, rundunar Imamu Ali 'yan aljanna ne. Haba jama'a, al'amarin kaman wasa, aljanna kaman hotel. Ta ina Aisha za je aljanna? Ya za a yi a yaƙi Amirul Mumin a shiga aljanna? Ta ya za a yi wanda shi ne ke raba ta? Ina za samu tikiti? Bale wa'annan 'yan sara sukanta. Lokacin da suke magana akan makasa Usman, waɗanda suka kashe Usman, ya jama'a, sahabbai ne over 800 da wani abu. Bayan da suka koro irin wannan labarai na tawili da uzurrukan da suke ba waɗanda suka kashe masoya Allah, sai suka ce walaisa hadha ka qatalati Usman, amma wannan bai zan kaman kisan Usmanu ba, li'annahu la majala lil ijtihad fi qatlihi, dan Usman babu marauda a wajen ijtihadi wajen kashe Usman, li'annahu lam yaqtul ahadan, dan Usman bai kashe kowa ba, wala haraba, bai yaƙi ba, wala qatala, bai kisa ba, wala dafa'a, wala dafa'a, bai tunkuɗa ba aka yi, wala zana, bai yi zina ba ba'da al-ihsan, wala irtadda, bai yi ridda ba, fa yasugul muharabat ta'wil, balantana ya iya yuyuwa ayi tawili ga wa'inda suka kashe Usman, duk da sahabbai ne. Yace bal hum fusaq, su fasikai ne, muharibuna, mayaƙa, safakuna damman haraman, waɗanda suka zubar da jini haraman a haram, amdan da gangan, bila ta'wili, ba da tawili ba, ala sabili zulm wal udwan, a bisa hanya ta zalunci da ƙetar iyaka, fahum fusaqun mal'unun, ya ce su tsinannu ne, fasikai ne, tsinannu ne. Haka Ibn Hazmin ya faɗa a cikin Alfasal na Ibn Hazmin, juz'i na 4, shafin takarda na 161. Izan Ibn Hazmin a zahiri ya yi Ya yi condemning ɗin duk waɗanda suka yi musharaka wajen kashin Usman. Bai yadda cewa tawili suka yi ba, bai yadda cewa mujtahidai ba ne, ya yadda cewa su fasikai ne, tsinannu ne, duk da sahabbai ne fa. Haka ya zo a cikin Al-Muhalla a mujalladi na 10, a cikin Al-Muhalla na Ibn Hazmin, mujalladi na 10, shafin takarda na 603, sai yake cewa bayan da ya koro wannan maganan can mun ji abin da ya faɗa, amma sai yake cewa wala khilafa baina ahadin min al-umma, ba saɓani tsakanin ɗaya daga al'umma, anna Abdurrahman bin Maljamin, lalle Abdurrahman dan Muljam, lam yaqtul Aliyan, bai kashe Imamu Ali alaihi salam ba radiyallahu anhu, illa muta'awwilan, face ya kashe shi yana mai tawili ne, mujtahidan, yana mai ijtihadi, muqaddiran, abin kaddara, annahu, shi Ibn Muljam, ala sawab, yana akan daidai da kashe Imamu Ali. Kaga nasibanci ko? Wanda ya kashe Usmanu dan wuta ne, duk da sahabbai ne, fasikai ne, yan wuta, mayaka. Wanda ya kashe Umar bin Al-Khattab ba majuse, Kirista, amma wanda ya kashe Imamu Ali shi mujtahidi ne mai tawili wanda ake kaddara daidai yayi. Ta wannan fuska ake iya gane ta ina ne Abu Lu'lu'u ya zama majuse a gun ahli sunna. A'a, laifinsa ya kashe Umar bin Al-Khattabi annabinsu. Kisan da ya ma annabi Umar, wannan ne yasa ya koma ba majuse, ya zama Kirista, amma musulmi ne. Nafsu ce yadda muka ga wanda ya kashe Imamu Ali, wanda annabi ke cewa mafi tsiyatan mutanen farko da mutanen ƙarshe, amma Ibn Hazmin az-Zahiri ya mai wankan ɗarki a littafinsa Al-Muhalla a mujalladi na 10, shafin takardar 603, ya ce ya kashe Imamu Ali ne yana mai ta'awili, yana mai ijtihadi, ana mai muƙaddiran annahu ala sawab, yana mai ƙaddara daidai yayi. Yace wa fi zalika yaqulu Imran bin Hittana sha'iru sifriya, sha'iru sifriya, ya ce a wannan ne Imran bin Hittan, mawaƙin sifriya, ma'ana mawaƙin Khawarij, ya waƙi bin Maljamul Muradi la'anatullahi alaihi, wanda ya kashe Amirul Mu'minina Ali alaihi salam, yana cewa ya darbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugu min zil arshi ridwana, inni la azkuruhu hinan fa ahsabahu aw fal bariyati inda Allahi mizana. Yace ya darbatan min taqiyyin ma arada biha, ya sara daga mai tsoron Allah, ma'ana Ibn Muljam shine wai taqi, wanda bai nufa da wannan saran ba illa li yablugha min zil arshi ridwana, face dai ya sari Ali ne dan neman yarda Allah. Yace inni la azkuruhu, lalle ina tuna Ibn Maljamu a hinan fa ahsabahu, sadda ni tuna shi ina zana shi, ina tsammanin sa, aufal bariyati, shine wanda yafi dukkanin talikai, aufal bariyati, wanda fi dukkanin talikai, inda Allahi, gun Allah, mizanan, a wajen ma'auni yafi kowa cikin ma'auni gun Allah. Da wannan mun ka gane sirrin da yasa aka majusantar da wa Abu Lu'lu'u, saboda shi wa ya kashe? Da la samaha Allah, da a ce Abu Lu'lu'u ne ya kashe Imamu Ali, wallahi da ka ji manaqib da fada'il ɗinsa, da an ce maka mumini ne, ɗan aljanna ne. Amma da ke Umar bin Al-Khattab ya kashe, aka hiddar da shi daga addinin musulunci, bal aka maida shi ba majuse, aka kiristantar da shi. Dan me? Ya kashe annabin ahli sunna Umar bin Al-Khattab. Bal wallahi al-azim, Abu Lu'lu'u musulmi ne, dan aljanna ne, dan aljanna ne. Imamu Ali ya faɗa shi dan aljanna ne. Saboda haka ya tabbata cewa ashe wannan muminin bawa ne.
Wannan yana daga cikin zaɓaɓɓun zaɓaɓɓun bayan Allah. Duk yadda ake so a rosa kadarinsa da darajarsa, wanda makiya Allah, makiya ahlul baitin nubuwa na cikin gida suke muhawalan goge shi a zukatan Rafidawa da muminai, ba zai taɓa gogewa ba, na rantse da Allah. Matukan rana da wata na shuɗowa, duk ƙarfin wata bulldozer mai roshe kabari ba ta iya roshe ƙauna Abu Lu'lu a zukatanmu. Kuma in an iya gwada, za mu ci gaba da rayar da wannan ranan a kowane rana. In muna sheda muna rayuwa, za mu faɗa wa mumine da Rafidawan duniya rana wannan ta kashe Umar bin Khattab ranar murna ce. Kowa ta ya kusa gata ranar murna ne. Ƴan Shi'a suna murna da murnan Ahlul Baiti, suna bakin ciki da bakin cikin Ahlul Baiti. To tunda kayi juyayen Ashura, ga murnan ranar makashin Zahara salamullahi alaiha. Ta wannan ya nuna muna ranar Farhatu Zahara tana da fadala da manƙaba da daraja da matsayi a gun Allah subhanahu wata'ala. Rana ce wadda muminai suke watayawa a cikinta, rana ce wadda iyalan gidan annabta suka riƙe ta ranar Idi. Kuma za ni je da ruwaya da tsawonta gaba ɗaya in Allah ya yarda, mu karanta ta, mu ji abun da annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ya faɗa a turasi ɗinmu akan ita wannan rana, da ahamiyan wannan rana, da muhimmancin wannan rana, da zama wata ranar Idi, ranar murna, ranar wasu ama iyali a cikin wannan rana ɗin. Ya kamata muminai su halka, su san cewa mabadi'u ɗin addinin su dole ne su riƙe su jiddiyan, ba tare da tunanin wani ba wanda yake ƙoƙarin roshe aƙida, ya dagargaza imanin 'yan Shi'a daga mabadi'u ɗinsu, ya maida su a matsayin wa'yansu salafawa da abin da ya kama da wannan. Ala ayyi halin, wannan saƙo ne zuwa ga muminai cewa gobe take sallah insha Allah. A nan zan dakata, in Allah ya yarda gobe za mu wasala wannan karatu da inayan Allah subhanahu wata'ala. Da fata Allah subhanahu wata'ala ya karɓa muna daga iya abin da muka gabatar akan kadarin wannan babban bawan Allah Abu Lu'lu'u, Baba Shuja'ul Mu'min ridwanullahi alaihi. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ma hannuwansa lafiya, ya ƙara masa daraja da ɗaukaka dan alfarman Fadima Zahara salamullahi alaiha. Da wannan nake cewa ɗan uwanku a cikin addinin Musulunci Ismail Garba yake cewa ɗaballahu auqatikum bi kulli khairin wa surur, fi amanillah insha Allah.
Yanzu tana cikin sururi ba tsangwama, eh, yanzu tana cikin sururi ba tsangwama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Zomo mai gudu a ranar ya hallaka. Ka sare cinanuwa nai da baban ya sha yin gudu ya juya ranar zaf. Yau ka kai shi ka baro ya baballo. Yanzu yana cikin azaba a jahannama, eh, yanzu yana cikin azaba a jahannama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Dirra ke gare shi mai haɗari fajiru. Jagoran Sakifa ya zama jiminar lu'u. Ya bugi muminai yana musu zarar ido. Ƙarya ta ƙure ga mai shi da baballu. Ga muna cikin sururi dan an gama, eh, ga muna cikin sururi dan an gama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Sun taɓa yunƙurin su jefar da Muhammadu. A akabar Harishu mun gaida Uballu. Huzaifiya ya faɗa mu kuma mun jiya. Ka kashe ɗan da ba cikakke baballu. Magaucin Batulu Maulati Fadima, eh, magaucin Batulu Maulati Fadima, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Ya ce mai mahaukaci yau mara Usama ranar mayaƙiya. Oyoyo muke yi ma ya baban Lu'u. Annabi ya la'anci dukkan mai gardama. Eh, annabi ya la'anci dukkan mai gardama. Eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. ‘Ya'yan Aisha batattu ne mun sani, sun ka kira ka almajusi baban Lu'u. Ka wuce awwali da sani gun kali'u, ka zama mumini cikakke baban Lu'u. Sannu ubangidanmu mai Zara Fadima, eh, sannu ubangidanmu mai Zara Fadima, eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru, ka zama shugaba gare ni a nan duniya. Duk wani rafidi yana son baban Lu'u, duk wani fajiri yana ƙinka a duniya. Ɗan iska kaɗai yake ƙin baban Lu'u. Iblisai ku gurgusa ga raba gardama, eh, Iblisai ku gurgusa ga raba gardama, eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Sun zuba duk yabo a wajen ɗan Maljamu, amma sun tsane ka ya kai baban Lu'u. Sun ce ijtihadi yayi kan kashe Haidaru, mu kuma namu yayi jihadi baban Lu'u. Shi mai ijtihadi ya faɗa jahannama, eh, shi mai ijtihadi ya faɗa jahannama, eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Ɗan sahabu mushkili ne dodon giya, ba tsoro da razana gun baban Lu'u. Ya ratso sahun saki ba ya kai hari. Gwarzon duniya muke ce ma uban Lu'u. Kan ajima kaɗan ya barke ɗan hantamu, eh, kan ajima kaɗan ya barke ɗan hantamu, eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Gashi a kwance ya zube ba sauran nai. Ka gama lafiya gwani na baban Lu'u. Sai ƙara yake yana bango ragiya. Babu ruwan mu shi ya dogo baban Lu'u. Sai ya laitani yake ni ɗan hantamu, eh, sai ya laitani yake ni ɗan hantamu, eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. An ƙare da wanda ya kashe innar Hassan, mai fansa gare ta shine baban Lu'u. Ya ƙone gidanta mugu alfajiru. Taka lafiya gwani na baban Lu'u. Za ka ci kwalo uban ka shege ɗan hantamu, eh, za ka ci kwalo uban ka shege ɗan hantamu, eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki Ali Haidaru. Ya shure ta na ji har da ciki ya zube, ya doke ta zo ka dafa baban Lu'u. Ya kashe Fadima a tarihi mun jiya, hukumun lahi na a hannun baban Lu'u. Ya kashe jahili balidi ɗan hantamu, eh, ya kashe jahili balidi ɗan hantamu, eh, gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'u mai martaba. Na gaishe da kai na zaki.
Can lahira in zama wanda za ya gana da uballu, dukkan damuwa ga ta ƙare an gama, eh, dukkan damuwa ga ta ƙare an gama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu'u mai martaba, na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Ya Allahu, dan darajar baban Lu'u, kai min arzikin ziyarar baban Lu'u, in yi tawassuli da raudar baban Lu'u, ɗan aljanna mumini ya baban Lu'u, in zama rafidi riƙaƙƙe ba gardama, eh, in zama rafidi riƙaƙƙe ba gardama, eh. Gwarzon maza, babban mumini Abu Lu'lu'u mai martaba, na gaishe da kai na zaki Ali Haidar. Ga ɗan Konni ya izo maka ƙoƙon bara, zo kai min iso ga Allah baban Lu'u, dan kai da